Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Ina na cikin ƙaramin madafinta na sashenta ta ji muryar Muhibba na kwala mata kira. Cikin mamaki ta saki tuwon da ta ɗauko a leda za ta warware shi ta wanke ta ɗumama. Na sha'ani ne da aka aiko mata da shi jiya bata ci ba. Fitowa ta yi domin tabbatar da abin da ta ji, sai ga Muhibba ta fito daga ɗakin innar da ta shiga. Tana ganin ta ta runtuma da gudu ta isa gare ta ta rungume ta tana faɗin, "Na yi kewarki matuƙa innata." Inna ma cikin jin daɗi ta riƙe Muhibba bakinta har kunna tana faɗin, "Auta, maraba da autata." Ɗago ta yi tana kallon ta cikin jin daɗi, a ranta kuma hamdala take yi domin ko makaho ya shafa ya san auta ta samu kwanciyar hankalin da inna ke mata fata a koda yaushe. Muhibba ce ta katse inna da faɗin, "Inna, kina ta kallo na baki ce komai ba." Ta faɗa lokaci ɗaya tana faman tura baki na shagwaba. Inna na dariyar farin ciki ta ce, "Ina kallon yadda autata ta koma ne. Masha Allah, auta ta ƙara girma kamar ba ita ba." Sai Muhibba ta ji kunya ta sinne kanta kan kafaɗar inna tana faɗin, "Inna, Allah ya sa yayi Habibu na gida." Inna za ta yi magana kenan sai ga Sani ya shigo tsakar gidan. Daga shi sai dogon wando baki da farar singlet yana faman miƙa, daga gani daga barci ya tashi. Kwakwazon Muhibba ne ya tada shi. Yana ganin su ya buɗe baki da faɗin, "Habaren ki daɗe, ba fa girman ki ba ne yanzu kina mana irin wannan shigowar. Kamata ya irin ku sai dai jiniya ta yi mana maraba da ku." Ina dariya take yi saboda abin da Sani ya ce, ita kuma tana ganin sa sai ta saki inna ta nufe shi za ta rungume shi. Da sauri yayi baya yana faɗin, "Ke me haka, baki san kin girma ba ne?" Sai Muhibba ta tsaya tana kallon sa lokaci ɗaya tana hararar sa. Dariya yayi lokaci ɗaya yana ɗaga hannu kafin ya ce, "Shikenan, give me a hug." Inna ta ce, "Kai Sani, bana son shirme fa." Dariya ya saki kafin yayi magana. Muhibba ta riga shi da cewa, "Dan ma ka samu na kula ka, ai na manta mun yi faɗa." Ta faɗa lokaci ɗaya tana juya masa baya. Kawai sai ya nufi inna ya rungume ta yana faɗan, "Har ni zaki wulaƙanta kamata? To ina da inna sai na rungume ta ba shi kenan ba." Bai gama magana ba inna ta mangare shi tana ƙwace jikinta tace, "Zan ci mutuncinka kuwa Sani." Rai ya bata yana kallon inna, mai Muhibba za ta yi in ba dariya ba? Sani ya harzuka ya kalle ta yana faɗin, "Ba na son dariya kin sani ko? Kuma ki bari kafin ran 'yan maza ya ɓaci." Tana dariya ta ce, "Afwan barista Muhammad Sani, kada a ɗaure ni ban shirya ba." Yana wani haɗe rai ya ce, "Kin taimaki kanki." Ɗaki inna ta shige tana faɗin, "Auta, shigo daga ciki mana. Ki ƙyale shiriritar Sani. Jiya ya dawo da yamma." Kafin Muhibba ta yi magana Sani ya zarbe bayan inna zuwa ɗakin, ita ma sai ta take musu baya. Sai da ta zauna a ƙasan dardumar inna sannan ta ce, "Ina yaya Habibu, yana ciki?" Inna ta ce, "Kin san yau Asabar ba da wuri yake tafiya kasuwa ba." Kai ta jinjina, har ga Allah ta manta tare suke da Saifuddin. Sai da Sani ya kalle ta yana faɗin, "Madam, ina sa yake? Kin san dama a raina nake tunanin gobe gidanki zani, tunda mun yi magana ya tabbatar min da weekend ɗin kuna Zaria." Sai a lokacin ne ta tuna da shi, kai ta dafe tana salati. Ina ta kalle ta ita da Sani har suna rigirgen tambayar ko lafiya. Muhibba ta ce, "Na manta tare muke da shi fa." Ina ta ce, "Shiwa?" Muhibba ta sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta ce, "Shi mana inna." Sani ya kalle ta galala kafin ya ce, "Ke tsaya, ba dai mai girma kwamishinan kika yada a ƙofar gida ba?" Kai Muhibba ta ɗaga masa alamun haka ne. Miƙewa yana salati da salallami. Ina ta riƙa masa tsawa tana faɗin, "Salatin menene kuma?" Sani ya ce, "Haba inna, mai girma Saifuddin ta bari a waje tun ɗazu, ashe tare suke fa." Idan ta kalli Muhibba cikin mamakin ta kafin ta ce, "Yanzu ke dama auta tare kuke da mijinki, shine kika shigo kika yi zamanki baki yi magana ba?" Muhibba kanta na ƙasa ta ce, "Inna, wallahi mantawa na yi." Da kuwa ta yi mata tana faɗin, "Kin gana ki nan bana son sakarcin banza. Maza ki bani hijabi na saka, Sani ya je ya shigo da shi. Tashi ki leƙa sashen yayan ku ki sanar masa." Babu musu ta miƙe ta ɗauko wa inna hijabinta sannan ta fice zuwa sashen yayi Habibu. Sani kuwa riga ya shiga ɗakinsa ya saka sannan ya fita da sauransa. Yana cikin mota bai fito ba, sai dai hankalinsa na kan ƙofar gidan.
Yana tunanin Muhibba ta manta da shi. Yana nan fiye da mintuna 20 da shigarta bata fito ba, sai kawai ya ga Sani ya fito, ya gane shi domin ya tuna har taɓa cewa Mujahid yayi yafi Muhibba kyau, sannan Muhi ta bashi lambarsa sun yi magana da shi sau biyu. Yana ganin sa ya buɗe murfin mota ya fito, yana sanye da wani yadi mai ruwan ƙasa ɗinkin zamani, kansa babu hula, sai dai kafafunsa na cikin wani rufaffen takalmi brown. Haka ma agogon hannunsa na fata ne. Yana fitowa ya zagayo suka haɗe da Sani, yana ganin sa ya ɗan saki fuska yana faɗin, "Barista, ashe ka dawo." Sani na ‘yar dariya ya duka zai gaishe shi, shi kuma ya riƙo shi ya bashi hannu suka yi musabaha. Lokacin yana faɗin, "Ashe ka dawo." Sani ya ce, "Jiya na dawo da yamma yallaɓai, ya ayyuka?" Saifuddin ya ce, "Alhamdulillah, ya karatu?" Sani ya ce, "Sai hamdala." Saifuddin ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya taimaka." Sani ya amsa da amin. Sani cikin girmamawa ya ce, "Mu shiga ciki yallaɓai, sai haƙuri fa, yarinyar da ta shiga babu wanda ta sanarwa tare kuke. Shirme gare ta kamar ‘yar fari." Saifuddin ya murmusa kafin ya ce, "Ko ba ‘yar fari bace ai auta ce ko barista?" Sani na dariya ya ce, "Ƙwarai ko yallaɓai, bismillah." Gaba yayi shi kuma yana bin sa a baya. Har falon Inna, Sani ne ya fara shiga, shi kuma ya duka yana cire takalmansa sannan ya shiga, a gefe ya zauna. Inna na can gefe ta yi saurin faɗin, "A'a, dawo saman darduma, kada ka zauna a ƙasan leda." Bai yi musu ba, ya koma saman darduman da Inna ta shimfiɗa masa, kansa na ƙasa, ya shiga gaishe da Inna, ta amsa cikin sakewa tana tambayar sa aiki, ya amsa mata da lafiya. Inna ta ce, "To Allah ya taimaka. Ya wajen su Zaliha da mutanen Gaya, duk lafiya suke ko? Kwana biyu ba mu yi magana da Alhajin ba." Kansa na ƙasa ya ce, "Duka suna lafiya, suna gaishe ku." Inna ta ce, "Muna amsawa, mun gode ƙwarai." Sai suka yi shiru. Sani ne ya miƙe yana faɗin, "Inna, bari na yi wa Yaya Habibu magana." Inna ta ce, "Na aike Muhibba, sai dai ka san halinta, ƙila ta haɗe da Zinatu ne ta manta da aiken da na yi mata." Sani ya fice yana faɗin, "Kaɗan daga aikin autarki Inna." Inna dariya ta yi bata ce komai ba. Sani na fita suka kusa cin karo da Yaya Habibu, kallon sa yayi kafin ya ce, "Me haka, kana tafiya baka kallon gabanka?" Sani na so sa kansa ya ce, "Ina kwana babban yaya." Amsawa yayi yana girgiza kai kafin yayi sallama ɗakin Inna ya shiga. Gefen Saifuddin ya zauna ya bashi hannu suka yi musabaha. Sannan ya juya yana ƙara gaida Inna duk da sun gaisa da ya dawo daga sallar asuba. Inna kanta na ƙasa ta ce, "Auta sai ita tare da mijinta suke tafe ta shigo tana ta faman shiririta." Yaya Habibu ya ce, "Ni ma Zinatu ce ta shiga ta faɗa min." Sai wajen ya yi shiru, agogon hannunsa Saifuddin ya duba ya ga ƙarfe 10 ta yi, sai ya laluba aljihunsa ya fito da bandar ɗin kuɗi sababbi ya miƙe. Ya je har gaban Inna ya duka ya ajiye mata, sannan ya miƙe yana faɗin, "Inna, ni zan wuce." Inna ta ce, "A'a, kada mu yi haka da kai, ka zo ka kwashi kuɗinka." Bai juyo ba ya miƙa wa ya Habibu hannu suka sake yin musabaha. Yana faɗin, "Inna, ni ɗanki ne, idan Sani ya yi miki kyauta na san karɓa za ki yi ki saka masa albarka." Sai Inna ta ji kunya kanta na ƙasa ta shiga saka masa albarka. Ya amsa da amin amin. Tare suka fito da Yaya Habibu har ƙofar gida, shi da Sani suka yi masa rakiya. Yaya Habibu ya kalli Sani yana faɗin, "Sani, shiga ka yi wa auta magana ta fito su tafi." Da sauri ya ce, "A'a, ƙyale ta, sai an jima zan zo na ɗauke ta." Haka ya samu kansa da faɗa ba domin haka ya niyya ba, sai dai haka kurum ya ji ba zai ce ta zo su tafi ba ganin yadda take murna. Shi kuma cikin ABU zai shiga, yana da karatu da 'yan masters. Yayi Habibu shigewa ciki yayi ya bar shi da Sani. Musabaha suka ƙara yi, Saifuddin na faɗin, "Barista, muna jiran kafa." Sani ya ce, "Insha Allah ranka ya daɗe." Saifuddin ya ce, "Ranar Monday zan koma Kaduna da safe." Sani ya ce, "Shikenan, gobe zan shigo insha Allah." Saifuddin ya amsa da suna jiransa kafin su yi sallama. Cikin aljihun Sani ya saka masa kuɗi, Sani na faɗin ba zai karɓa ba. Saifuddin ya shiga mota ya wuce. Bakin hanya ya tsaya ya kira su ba ma, ya yi musu kwatancen inda yake, suka zo suka same shi. Suka tuƙa shi zuwa cikin makaranta. Ita kuwa Muhibba sai daga baya ma ta san Saifuddin ya tafi ya barta ta yi ni har da tsallanta. Ita kanta Inna ta ji daɗin hakan matuƙa. Ita da Inna sun sha hirarsu sosai kamar sun shekara ba su haɗu ba. Anta Habiba ta kira Inna, Muhibba ta ɗauka suka yi magana. Ta ce ba domin ba ta jin daɗi ba aida ta zo. Muhibba ta ce insha Allahu za su zo gidanta. Da haka suka yi sallama. Muhibba tana gida tun safe har ƙarfe 6 na yamma, sai kuma hankalinta ya koma gida. Bai kira ta ba, ita ma bata kira shi ba. Bayan ta idar da sallar magariba suna zaune da Inna, ta kalle ta tana faɗin, "Auta, ya kamata ki koma gidanki fa, dare yayi." Muhibba ta muskuta kafin ta ce, "Inna, ai bai zo ba har yanzu." Inna hararta ta ce, "To ba sai ki kira shi ki ce kin shirya ba, gashi kin bar shi da yunwa, ko kin yi wani abu ne kafin ku fito?" Ta girgiza kai kafin ta ce, "Inna, ni fa bai gaya min nan za mu zo ba."
Inna ta ce, "To maza ki kira shi, kin bar bawan Allah da yunwa sakarya kawai." Tana tura baki tana komai, ta ɗauko wayar ta kira shi, har ta katse bai ɗauka ba. Lokacin kuma yana masallaci ne, wayarsa kuma tana gida. Tana ganin bai ɗauka ba ta ce wa Inna, "To bai ɗauki wayar ba Inna." Saboda haushi Inna ko tanka ta bata yi ba. Bata jirga daga wajen ba sai ga kiransa, ta ɗauka da sallamarta cikin siririyar muryanta ya amsa mata cikin yanayinsa, shiru yayi bai yi magana ba, ita kuma sai ta kasa magana cikin dauriya ta ce, "Am na shirya ina ta jiranka." Cikin kasala ya ce, "Okay, su ba ma za su zo ɗaukan ki." Da to ta amsa mai, sannan suka kashe wayar. Da Inna ta tambaye ta zai zo ne, eh kawai ta ce mata. Tashi ta yi ta shirya, ta ce wa Inna ta ɗibar mata garin tuwo. Tunda ta ga tana da shi, Innar ta haɗa mata har da kuka da kuɓewa, domin Muhibban ta ce nata duk sun lalace bai taɓa yin amfani da su ba. Ta shiga sashen Yaya Habibu suka yi sallama. Tana ɗakin Inna suna hira da Sani, ya kira ta ya ce suna waje suna jiranta. Kwatance ya yi musu, duk da sun taɓa zuwa sau ɗaya ba su manta gidan ba. Sani ne ya raka ta har bakin mota suka yi sallama akan gobe zai zo ta haɗa masa gara. Suna hanya aka kira sallar isha'i. Suna shiga gidan shi kuma ya fito da shirin tafiya masallaci. Har ga Allah ta ji daɗi da ta tabbatar ko ba ta kusa zai iya tsayawa kyam akan ibadarsa ba kamar baya ba da rauninsa ya fi bayyana. Tana shiga ita ma alwalan ta ɗauro ta gabatar da sallah. Ta kai kayan da Inna ta bata kicin, ta sanarwa da Inna kyautar da Ummi ta bayar a kawo mata. Inna na ta saka albarka, ta ce Sani idan ya zo gobe sai ya taho mata da shi. Inna na ta hamdala tana faɗin ashe za ta ga auren Muhibba har da abin alheri daga mijinta da danginsa. 30,000 Saifuddin ya bawa Inna, Sani kuma 20,000. Dan Sani har ya yi rubutu ya ajiye Saifuddin a matsayin wanda ya taɓa masa kyauta mafi girma da daraja. Ta san bai ci wani abu ba. Shi yasa ta fara ƙoƙarin sarrafa mai abu mai sauƙi. Taliya ta yi jollof mai kifi. Ko da ya shigo tana saka taliyar, jin kamshi ya sa ya leƙa kicin ɗin yana ganin abin da take yi ya sauke ajiyar zuciya. Ta juyo tana kallon sa ta yi masa sanda zuwa, ya amsa mata yana faɗin kamar kin san tun breakfast ɗin safe ban ƙara cin wani abu ba, ya faɗa yana ficewa daga kicin ɗin. Ta girgiza kai, ai ta sani daman shi yasa bata baro kicin ɗin ba, sai ta kammala ta zubo masa ta kawo masa, ta haɗo masa da ruwan zafi don ta san duk dare sai ya sha ti yake iya barci. Ita bata ci ba saboda ta ƙoshi tun abincin da suka ci ita da Inna a gida. Yau hirar tasu bata yi tsawo ba. Kawai ya faɗa mata cewa Sani zai zo gobe, ta ce sun yi maganar. Daga nan ya ga ta fara gyangyaɗi sai ce ta je ta kwanta. Shi ma labaran ƙarfe 9 ya kalla, sannan ya kwashe komai ya koma ɗaki ya shirin barci. Kamar waɗanda suka yi barcin wahala dukkaninsu sun makara sai ƙarfe 6 na safe suka tashi. Ita da ta je tashin sa ta same shi har yayo alwala zai tada sallah. Shi ya zata ta tashi shine ya makara, ganin haka yasa ta shigo ɗakin. Dama da alwalarta da hijabinta, yana ganin ta sai ya kalle ta, ita ma ta kalle shi. Kafin ya yi magana ta riga shi da faɗin, ni ma makara na yi, ka yi mana jam'i. Kamar ya ce a'a, sai dai babu dama, hakan ya ja su jam'i. Tun a wajen karatun ta fahimci akwai matsala, sabbi ya karanta a raka'ar farko, amma haka ya dinga tsallake ayoyi. Sannan karatun bai zauna ba, babu tajwid kwata-kwata, har sunan Allah yana sauyawa ma'anarsa. A raka'a ta biyu kuma a basa ya karanta. Ai bai gama ba ta yi gyaran murya. Yana jin haka sai ya ce Allahu Akbar suka tafi ruku'u. Lokacin da ya sallame kasa haɗa ido yayi da ita. Ya san yau ta gama fahimtar komai, bayan raunin ibada a ɓangaren addini bai san komai ba. Ita kuma sai tausayinsa ya kama ta. Allah sarki. Bai samu zama da mahaifiyarsa ba, ballantana ta samu ta yi tarbiyyarsa yadda ya kamata, kamar yadda ta yi wa Ummi da Adda Sadiya alƙawari sai ta cika shi da yardar Allah. Tsam ta miƙe ta fice zuwa ɗakinta, yana ganin ta fita sai ya ji jikinsa ya ƙara yin sanyi, ya gyara zama ya rasa tunanin da zai yi. Har tunanin shiga makarantar maza ya yi, sai kuma maganar ta shiriri ce, ya san har da sakacinsa. Lokacin suna biyu ke Mujahid baya yarda karatuttukan addini na wuce shi, idan ya ce ya zo su je sai ya ce karatu zai yi. Gashi ya yi karatun bokon ba mai kada shi, amma ɓangaren karatun da zai amfane shi duniya da lahira bai iya komai ba. Bai taɓa jin kunya irin na yau ba, a ce matarka ta fahimci cewa baka iya komai ba. Yana wannan tunanin ne ta dawo ɗakin ɗauke da Alƙur'ani izifi 60, gabansa ta zauna, ta miƙa masa, ita kuma ta ɗauki wayarta. Ta kunna app ɗinta na Ƙur'ani, karɓa yayi jikinsa a sanyaye. Ba wasa a magana ta tace, "Buɗe sabbin ka karanta na ji." Ya kasa ɗagowa ya kalle ta, sannan ita kanta sabbin ya kasa kamo ta, sai da ta karɓa ta buɗe masa sannan ta bashi. Cikin tausayinsa ta ce, "Kada ka damu, ka karanta yadda ka iya, ni zan gyara maka."
Ganin haka sai ƙwarin gwiwa ya shige shi, yayi bismillah ya fara karantawa. Sai gashi bai bata ba saboda da Alƙur'ani ne. Sai ta fahimci ya iya bakin karatun, zai iya karanta komai in dai da littafi a hannunsa. Har ya kai ƙarshen ayan tana sauraron sa, sai kuma ta ce ya ƙara maimaita mata. Haka ya nana ta har sau uku tana zaune tana kallon sa, shi kuma kansa na ƙasa. Ko sau ɗaya bai ɗago ya kalle ta ba, ta fahimci yana jin nauyinta ne. Bismillah ta yi ta fara karantawa cikin zaƙin muryarta da ƙira'arta mai daɗi. Cikin fidda tajwid sosai, sai ta karanta sau biyu sannan ta kalle shi tana faɗin, "Ka fahimci bambancin da ke tsakanin nawa da naka karatun?" Kai ya gyaɗa mata ya kasa ɗagowa, murmushi ta yi kafin ta ce, "Izifi nawa ka haddace?" Sai lokacin ne ya ɗago ya kalle ta, sai ta gyaɗa masa kai, cikin yanayinsa ya ce, "Na manta. Na dai san na yi karatu a wajen Ummi, sannan na yi makarantar Islamiyya ta barikin Jaji, har na Kaduna ma. Sai dai komawa ta Lere ne ban ƙara zuwa wata makarantar Islamiyya ba." Muhibba ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Na fahimci kayi baƙin karatu sannan kayi karatun. Sai dai rashin bita ya sa ka fara mantawa. Ka sani shi karatu yana son bita, ko da duka Alƙur'ani ka haddace idan baka bibiyarsa kamar ruwa haka yake zubewa. Idan kana son karatun ya zauna maka sai kana yawan bibiyarsa, ma'ana ka riƙa karatun Alƙur'ani kowane lokaci. Hakan zai taimaka maka wajen ƙara gyara karatunka, sannan kuma karatun ba zai zube daga ƙwaƙwalwarka ba." Tabbas maganar ta haka yake. Ya faɗa a ransa kafin ya ɗago ya kalle ta cikin yanayi ya ce, "Thank you so much, Muhibbatu." Murmushi ta yi mai ƙarfi. Ta miƙe tana faɗin, "Daga yau in dai kana gida duk bayan sallar asubahi za mu rinƙa yin karatu insha Allah." Ba ta yi tsammani ba ta ji ya riƙo hannunta, sai ta ɗago tana kallonsa, narkakun idanuwansa da suka tara ruwa ya sakar mata. Miƙewa yayi yana riƙe da hannunta, Ƙur'anin hannunsa ya sauke a saman madubin ɗakin, ba zato ba tsammani kawai ta ji ta a cikin jikinsa ya rungumo ta ta baya. Sai ta ji wani irin yim ya shiga jikinta, kafin ta ji wani ɗumi ya shiga jikinta. A cikin kunnenta ta ji yana faɗin, "Thank you so much, Muhibba, for coming into my life. Allah ya yi miki albarka da baki wa rayuwa ta dariya ba." Sai ta ji ta ƙara jin tausayinsa, da sauri ta ƙwace jikinta, shi ma ƙoƙarin sakinta yake yi domin ya ji wani irin al'amari da akan ta kaɗai yake ji. Bata tsaya ba ta fice da gudu, shi kuma bi ta da kallo. Sajensa ya shafa a fili ya furta, "San yarinyar nan nake yi fa." Da kansa kuma ya yi wa kansa dariya. Komawa yayi ya zauna ya sake ɗauko Alƙur'anin ya buɗe ya ƙara karantawa tun daga Fatiha. Haka kurum ya ji karsashi da san abin na kama shi. Ashe dai ya iya, rashin bita ne. Sai gashi har sai da ya karanta izu 2 sannan ya ajiye ya koma ya kwanta. Yana jin sa kamar ba shi da wata damuwa, nutsuwa na shigarsa wanda bai taɓa jin irin ta ba. Ranar bakin juna suka zama shi da Muhibba, haka suka yi breakfast ɗin bakin kowa shiru kamar kurmaye. Sai can da aka jima da Sani ya zo ne suka saki jikinsu, saboda Sani dai kowa ya san ɗan shafta ne. Idan ya je waje ko ba kwa so sai kun saki jiki da shi. Muhibba dai kicin ta tafi ta bar su suna ta hirar su. Tana jin hirarrakin su da dariyar Saifuddin, abin har mamaki yake bata. Ba taɓa ganin Saifuddin na dariya irin haka ba. Sai dai ko in suna tare da Mujahid sai kuma Sani yanzu. Fatan dankalin Turawa ta yi musu mai hanta sai farfesun naman kai. Da safe su ba ma suka yo cefane. Sai fruit salad da ta haɗa musu. Sai da suka yo sallar isha'i suka dawo sannan suka zauna zaman cin abincin. Ita ma sallar ta je ta yi sannan ta fito falon. Bayan ta yo wanka ta sanya wani jallas ɗinta ɗinkin riga da skirt. Tana shigowa duka suka ɗago suna kallonta. Saifuddin kaɗan ya rage bai ƙware ba. Sani kuwa sai da ya cinye na bakinsa sannan ya kalle ta yana faɗin, "Muhibba, wai bayan auren ku halakin shiga makarantar girke-girke ne?" Mai Muhibba za ta yi in ba dariya ba? Kushin ɗin kujera ta ɗauka ta yi wa Sani waigi da shi tana faɗin, "Bari na agaza maka kada ka sha ƙasa." Saifuddin dariya kawai yayi bai ce komai ba. Sani ya ce, "Ke ba santi ba ne, tsakaninki da Allah kin taɓa mana irin wannan dahuwar a gida? Mugunta ce ashe kin iya azababban girki haka ko?" Muhibba ta harare shi kafin ta wuce kicin tana faɗin, "Ko an yi zaka sani ne kai da baka zaman gidan kana makaranta?" Ta faɗa tana shigewa kicin, sai ta shige ya karkata ya ce wa Saifuddin, "Yallaɓai, ta taɓa yi maka snacks kuwa?" Saifuddin ya ce, "Gaskiya ba taɓa yi min ba, barista." Sani ya ce, "Tab, ta ƙware fa sosai, babu abin da bata iya ba yarinyar nan. Anti Habiba sana'ar ta kenan kuma tare suke yi, wallahi kada ka yarda yallaɓai ka ce kana so, na san za ta yi maka." Bai gama maganar ba ta dawo falon, Sani na ganin ta ya gyara zama yana faɗin, "Wato yallaɓai ina faɗa maka akwai albarka a cikin dankalin nan." Muhibba ta yi dariya tana ɗauke da plate ta zubo abinci ta wuce ɗakin ta tana faɗin, "Daman ai sunanka barista ne." Sai ta shige Sani yayi dariya.
Saifuddin ya taya shi da murmushi. Bayan sun gama cin abincin ne suka dasa wata hirar, sai dai kuma yanzu ta karatu ne da kuma yadda aiki ya zama ga 'ya'yan talakawa a Najeriya. Muhibba ita ta fito ta kwashe abin da suka bata ta kai kicin, ta tsaya ta wanke komai. Gobe tana so ta je makaranta tunda shi ma goben zai koma Kaduna. Har ta gama suna hirarsu, ita dai bacci take ji. Sallama ta yi wa Sani bayan ta ɗauko masa saƙon Inna, ya ce mata shi ma yanzu nan zai tafi. Aiko sai 10 sannan Saifuddin ya saka su ba ma suka kai shi gida. Inna sai faɗa take yi masa ya je ya zauna. Yana faman sosa kai ya ce, haba Inna, ki gane mana, barista ne fa ya haɗu da kwamishina, ki hasaso yadda hirar tasu za ta kasance. Inna ta buga masa maficiya bayansa tana faɗin, baro su dai ba barista ba. Yana sosa wajen lokaci ɗaya yana dariya ya ce, Inna, barista da idan Allah. Ƙyale shi ta yi ta buɗe saƙon Ummi, atamfofi ne guda biyu da turaren jiki da na ɗaki. Inna na ta saka albarka. Sani ya ɗauki turaren yana faɗin, Inna, mai tsada ne fa, ni dai ki bani kawai na bawa budurwata kafin ki aika ma wannan tsohuwar ta bakori. Ƙwace turarenta Inna ta yi ta saka a leda tana faɗin, ni uwata ce. Kai ma idan ka ji haushi ka siya wa taka uwar mana. Sani ya riƙe baki yana faɗin, Inna, har da gori? Ta ce, eh, na yi maka goron. Sani ya miƙe yana faɗin, Inna, sai da safe. Lokaci kaɗan ya rage ai da zan zama lauyan gwamnati, zan gina mana gida a Abuja mu koma, sai kin zama sarauniya. ‘Yan aiki ne za su dinga yi miki hidima. Ko wanka kike so su za su yi miki. Inna ta wurga mai mafici ya fice yana dariya, ta girgiza kai kafin ta ɗaga hannu sama tana faɗin, Allah ka cika wa Sani wannan bore nasa, amin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.